Idan har kin san mahaliccinki, kin san to farkon ilimin da Allah ya baki shine sanin jikinki. Ya kika san jikinki? Ranar da aka haife ki, kina fitowa ta mahaifiyarki, sai Allah ya sanya wani ilimi tsakaninki da shedan, sai kika fara kuka, sai ki fara kuka, ki ta ihu, ki ta ihu. In aka taba ki, sai su zo su gani wannan kukan ku kuma medical a asibiti suna son ki kuka ne a san ko kina da lafiya ko ba ki da lafiya. Mu kuma Islamically, a musulunce, shedan ne yake razana jariri. Mun gane wannan ko? Ta ilimi kashi biyu: ilimi medically, ilimi Islamically. Muna ganewa? Likitoci za su fara ga yaro jikin shi na motsi ko baya motsi. Wannan jikin duka sai an sani. Yaro zai tashi, wanda zai fara gani a rayuwarsa shine mahaifiyarsa. Haka ne? Ya san ilimin mahaifiyarsa. Ba yanda za ki yi rayuwa ne babu ilimi, ba zai yi ba. Ya ga mahaifiyarsa, ya tashi ya san babansa, ya fara gane mutane, wasu ya yarda da su, wani bai yarda da su ba. Haka zai girma. A inda aka koya wa yaro wannan ilimin, Allah ya ba shi na shan nono, babu wanda ya ba shi wannan ilimin sai Allah directly. Haka ne ko? Ya ba shi wannan ilimin, haka zai yi rayuwa, ya zo ya san ruwa, ya san abinci, ya san wannan duka. To ke a matsayin ki na ya mace, wannan amana da Allah subhanahu wataala ya baki, sai ya sanya miki wani irin yanayi wanda uwa, kamar yadda na faɗa, mace dole ki san wa'annan. Na sha maganganu, wataƙila wata domin wanda ta ba da biography na da ba ta bin lectures ina ba ta san wannan ba, don ban san ta ba. Amma yadda ta ba da biography, ta bi wani lecture ina ne da nai shi da ta yi da wannan biography. Allah ya sa ka masa da alkhairi. Mun gane? Mu sani Allah yana cewa inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne. Ilimi, dole ki san ilimin kanki, ilimin iyayenki, ilimin makota, ilimin ƙawayenki, ilimin ƴan makarantanku, ilimin menene ci, sha da sutura. Idan baki san wayannan ilimin muka ba, za ki ci haram ko ba za ki ci haram ba? Idan baki san ilimi ba, za ki faɗa haram ko ba za ki faɗa ba? Idan baki san ilimi ba, za ki fito tsirara social media ko ba za ki fito ba? To amma ilimin, idan kika san shi, ilimi ne addini nake nufi. Muna ganewa? Shi yasa na kuna ganewa na bato shi da addini. Wannan duk zaki. Now wayannan abubuwa sai kin tattara su ga baki ɗaya. Kin iya girki, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya hira da mutunta ɗan adam, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya tafiya yadda musulunci ya tsara, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya sa sutura irin nan, sutura sutura ne. Idan yanzu na sa skirt na fito nan gurin, wai ya billah, kina gani na kin san dai ba sutura musulunci ba ne. Amma kika sa hijabi, na sa hijabi, ke sa ki zama comfortable, saboda Allah ne ya ce mu sa hijab. Haka ne ko? Kin sani cewa idan za ki sa sutura, suturan ma da za ki sa tukuna, wanne ne Allah ya yarda ki sa a gida, wanne ne Allah ya yarda ki fita da shi a waje? Ba wannan suturan ba ne Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna yurafna fala yuzain. Haka ne? Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai. Idan ba ki da addini, kin yadda ke mumina ce? Za ki yadda kawai sutura sutura ce. Abin da ya dame ki guda za ki ce to ni dai ba ruwana, ba ruwana, wannan ƴan zafi ne, wannan ƴan tsanani ne, wannan ƴan waye ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma suturan da za ki sa za a mutunta ki, because suturan ɗan adam count in your respect. Wallahi, your dignity, your honor, it really matters. Suturan da za ki sa, it really matters. Muna ganewa? Duk inda kika je za a ki da hijabi, kina bin gefe, mutane wani yana karantar ki, ya ce wannan musulma ce mai mutunci, mai kima. Bai fa san ki ba fa, amma suturan ya baki mutunci, ya baki kima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zalika menene kullum mu'minina, sorry, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Rufe jikinsu da hijabinsu ko da sutura mai rufe jiki, zalika adna yurafna. Wannan suka yi don a gane su, a san ke mai mutunci ne. Fala yuzai, ba za a cutar da ke ba. Muna ganewa? Cikin wannan na daɗe ina ba da wannan labarin, ke da ba ta son rufe jikinki da mutunci da kima. Na ga wata yarinya kafin mu shiga aure, ki gane dole ki san darajar jikinki, ki san yadda za ki ga kame kanki da mutunci kafin ki auren, ki san abin da malamai suke gaya miki, abin da iyayenki suke gaya miki, yayunki, ƙannenki, maƙota, da irin jarrabawan da muka samu a wannan duniya. Ki sani idan baki kame kanki da mutunci da Allah ba zai baki Miji na gari ba balle ya miki amfani a gidan auren. So wannan ilimi zai miki amfani ne in kin bi tattakin hanyar Allah. Wannan yarinya ba ta sa hijabi, ba taɓa sa hijabi ba. Sallan ma irin masu sallah anyhow hakan nan. Sai ta tashi a gefe, abin da ta yi, muna ganewa, sai za ta je biki Kano. Za ta fita ta je biki Kano. Sai ta gaya masa, ta ce ma ƙawarta, "Dan Allah ki bani aron hijabi da niƙabin ki in sa, saboda zan je biki Kano, kuma lokacin da zan je za mu yi latti, ba za mu iya, muna ji ko, lokacin da za mu je za mu makara, ba zan iya yin make up ba. So zan yi make up daga Bauchi, sai in sa niƙabi kawai, sai in rufe dattin da ƙuran da zai shiga mun. Idan muka je kawai, ni kawai abin da zan yi kawai sai in wuce hall." Sai ta ce, "Eh, wacce yau zaki sa hijabi da niƙabi?" Ta ce, "I mana." Sai ta ɗauki hijabin ta bata, ta sa niƙab, ba sa ta ba su, za su tafi. Akwai mata biyar a ciki, akwai maza kuma a ciki, za a tafi. Suna zuwa hanyar Kano sai barayi suka tare su. Barayi na tare su, aka fitar da su gaba ɗaya. Ana fitar da su, matan aka tafi guda hudun da aka je aka musu fyaɗe, saura ita ɗaya. Wayannan mazan a dake wanda ba shi da kuɗi, a tsaga baya da kwalba. Wayanda suke da waya da kuɗi a gwagwace. Sai ogansu yana ce mata, "Ke ki zo ta nan, me niƙabi da hijabin da ba ta sa?" Allah ya gwada mata shi ne ubangijinta. Sai ya ce mata, "Zo ta nan gefen, ki zo ta nan gefen, ki tsaya ta nan gefen." Sai ta zo ta gefe ta tsaya. Ya ce mata, "Mu ba ma taɓa kayan Allah, ki tsaya, bari a gama da su sai ku wuce." Kun yarda hijabi kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? To ba a zo nan gurin in gan ku da irin wayannan kaya yanzu san wani sha'awa ba. An jima kuma idan za a yi biki a biki ana DJ kina can wurin kin zama da albarka. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine, a matsayin ki na ƴa mace sai ki zo, yaya kike sallah, yaya kike ibada? Za ki taɓa samu ki tsaya a gaban Ubangiji ki bautata masa, ba ki san yadda ake tsarki ba, ba ki san yadda ake alwala ba, ba ki san yadda ake sallah ba? Me zai baki wannan in ba ilimi ba? Idan har kin san ilimi kuma kina da addini, iyayenki sun goya ki, kin san ke ambassador gidanku ce, ba za ki zubar wa iyayenki da mutunci, ki zubar musu da kima, ki zubar musu da daraja ba. Me za ki a wannan lokacin? Za ki san cewa Allah ya baki al'auran nan amana ne, shi yasa na ɗauko tun baya. Za ki aure, za ki hayayyafa, za ki je ki zauna ki nemi darajar. To tun farko kin san darajar kanki. In kin san darajar kanki, za ki san darajar mijin da za ki aura. Mun gane wannan? Tsarki ba za ki je ko a duhu ne ta ɗaya, wallahi tsoron Allah ba zai bar ki yawo kanki za ka da yatsan ki ba, wallahi ba za ki ba. Ko a duhu balle ki ɗauki wani abu ki tsokala wa al'auran ki, wallahi ba za ki ba. Ballantana wani namiji ya za ki lungu ya zubar miki da kima da daraja da martaba, kuma za ki zama uwar ƴaƴa, ki zauna a zamantakewar aure da shi. Ƴaƴan da za su ce mama na, babana, kin ci amanar su. Ilimin ki yayi amfani? Idan kika ga mai ilimi tana wannan, to tana da ilimi, ba ta da addini. Idan kina da addini, wallahi kin gwamnati ki mutu babu aure ga wani namiji ya ga tsaraicin ki, wallahi. Mun gane? Haka ne? Allah da kanshi ya ce, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna min furujihinna ko wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne ko? A gaya wa mu'minai mata su rinsa idanuwansu, su kiyaye al'auransu, kada su bayyana kwalliyarsu, sai dai abin da ya bayyana. Ina ne ya bayyana? Fuskan da tafukan hannaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne ya bayyana. To wannan ya nuna shi kiyaye haƙƙin Allah. Kuma wallahi billahi, kar ki ɗauka fita ne kina fitsara da maza a waje shine zai baki mijin aure na gari. A'a,